Dukan yabo da jinjina su tabbata ga Allah madaukakin sarki. Yabo da aminci su tabbata ga fiyayyen halitta, annabin tsira, annabin rahma, Annabi Muhammad da alayensa da sahabbansa baki ɗaya. Bayan haka, 'yan uwa masu kallo, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a wannan lokaci. Insha Allah ta'ala yanzu za mu tattauna game da yaƙin Falasɗinawa da Isra'ilawa a karo na A wannan karan za mu tattauna game da jawabin Abu Ubaida wanda ya fito a daren jiya, inda ya bayyana cewa sun tarwatsa gami da lalata tankokin yaƙin Yahudawa ɗai-ɗai har guda 62 a cikin kwanaki 2 kacal, tare da faɗin wasu nasarori da suka samu, kama da kan wato tarwatsa wani taro na sojojin Isra'ila da kai farmaki akan wasu daga cikin sojojin Isra'ila da suka fake suka mayar da wani gini ganuwa suka halaka su, da dai adadi mai yawa na nasarori waɗanda Hamas suka samu a cikin wannan yaƙi, wanda Abu Ubaida ya lissafo a cikin wancan bidiyo wanda za mu muku tsokaci a kansa yanzu.
39.
Haka zalika, a cikin wannan shirin za mu yi tsokaci game da gaban ƙasar Amurka Biden game da wannan yaƙi da shawarar da ya ce ya bawa shugaban ƙasar Isra'ila kan cewa kutsen da ake game da mamaya a Gaza ba shine mafita ba, ba wa Falasɗinawa ƙasar su mai cikakken 'yanci shine mafita. Haka zalika za mu ji mecece matsayar tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump game da wannan batu. Duka waɗannan su ne muhimman abubuwan da za mu tattauna akan su a cikin wannan shiri a yanzu insha Allahu ta'ala.
Yaƙin Isra'ila da ƙungiyoyin Falasɗinawa yana ba da wani irin hoto wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. A kowace rana, a kowane yini, a kowane lokaci, dakarun Hamas da sauran ƙungiyoyin Falasɗinawa da waɗanda ke agaza musu daga cikin Hezbollah, wanda a halin da ake ciki a yanzu haka dakarun Isra'ila sun ba da ƙarfi a iyakar Lebanon, suna ƙara janyowa Isra'ila mummunar asarar dakaru, sojoji, makaman yaƙi, tankokin yaƙi. Haka zalika cire aminci a zukatan sojojinsu da sanya musu tsoro da razani da fararen hula na ƙasar Isra'ila saboda yawaitar har-haren ƙungiyoyin Falasɗina akan Tel Aviv da Ashkelon da sauransu. Tama kuma a gefe ɗaya, sojojin Isra'ila na ci gaba da iyakar mata da ƙananan yara daga cikin fararen hula, marasa lafiya da waɗanda suke fama da jinya, waɗanda aka ji wa rauni a wasu asibitoci na birnin Gaza. Wannan ya sa duniya tana kallon wannan yaƙi da wata sura wacce ba a taɓa ganin irinta ba. Tun da aka halicci duniya, tun daga kan ɗan gidan Annabi Adam na farko da ya fara kashe ɗan uwansa, wanda ya sunnanta kisa ga mutane, ko manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tabbatar da cewa duk wani kisa da za a yi a duniya yana da alhaki, domin shi ne ya fara koya wa mutane kisa a ban ƙasa. Har zuwa yanzu duk wasu yaƙe-yaƙe da aka yi a tarihi, abin da ake gani shine gwabzawa tsakanin sojoji da sojoji. Duk lokacin da ake yaƙi tsakanin wata ƙasa da ƙasa, yaƙin yakan faru ne tsakanin sojoji da sojoji, ban da fararen hula. A duk lokacin da kuwa wata ƙasa ta yi gangancin afkawa wasu daga cikin fararen hula, to ana kallon wannan a matsayin laifukan yaƙi da za a iya hukunta wannan ƙasa. Sai dai a wannan karan Isra'ila tana tsananta kai hare-hare akan fararen hula da kayayyakin more rayuwa na fararen hula. Abin ya wuce maza da mata manya, har ya haɗa da yara ƙanana. Abin ya wuce yara ƙanana, ya haɗa da 'yan jarirai, jariran ma har da waɗanda aka haife su ba su isa haihuwa, premature, wato bakwaini da Hausa, har da su ake haɗawa ana kashe su, ana ainihin saka su a cikin yanayin da za su rasa haske, su rasa ruwa wadatacce, su rasa iska wadatacciya, ba wutar lantarki, ƙarshe sai dai su mutu, kamar yadda a jiya aka sanar da mutuwar da yawa daga cikin bakwaini sakamakon hare-haren Isra'ila a asibitocin Gaza. Wani lokacin abin mamakin sojojin Isra'ila yana fitowa fili ne idan wani abu ya faru tsakaninsu da dakarun Hamas. Hamas suka sanar da nasarorin da suka ci, ko kuma su da kansu suka ga abubuwa manya-manya ta kai ga sun bayyana wasu, daga bisani sai ka ga sun ainihin wato ko huce akan fararen hula. Wannan yana ba da mamaki sosai. Abin da ya fi haka ban mamaki shine shirin da duniya ta yi, musamman ƙasashen Larabawa da jagorar ƙasashe na duniya ƙasar Amurka, akan wannan abu da yake faruwa. Misali, bayan sanarwar nasarori tare da yaɗa bidiyoyi da ƙungiyoyin Hamas suka yi a jiya na ainihin wato ko halaka tankokin yaƙi ɗaiɗai har guda 62 na Isra'ila a cikin kwanaki 4 kacal, tare da kashe adadi mai yawa na bataliyar sojojinsu, game da kai wasu hare-hare akan biranensu. A yau ɗin nan da safe an tashi da wani labari cewa Isra'ila sun ci gaba da kai farmaki a zirin Gaza, sannan kuma sun shelanta tare da ba da umarni ga dukkan mutanen da ke cikin asibitin Mujamma'u Shifa da su haɗa nasu nasu, tsakanin fararen hula, a tsakanin marasa lafiya.
Da ma ainihin ma'aikatan asibitin, kowa da kowa ya haɗa nasa ya nasa ya fice daga cikin asibitin cikin awa ɗaya. Bayan wannan tashi da aka yi waɗannan mutane waɗanda sun haɗa tsakanin marasa lafiya da 'yan gudun hijira da ma'aikatan asibiti, wanda zuwa yanzu suke ta ƙoƙarin ficewa daga cikin asibitin, me Isra'ila ke shirin yi sama da kai farmaki ko ƙoƙarin baje wannan asibiti, duk domin tabbatar da abin da Isra'ila take zargi cewa a ƙarƙashin asibitin akwai ƙofofin gidan ƙasa na ƙungiyar Hamas, wanda sun shiga sun yi bincike ba su samu ba, sannan kuma Hamas sun ƙaryata, kamar da za mu ji a cikin jawabin Abu Ubaida. Mece ce ribar rushe wannan asibitin sama da kawo ƙarshen aminci da zaman lafiyar al'ummar Gaza tare da yaɗa cututtuka masu karya garkuwar jiki a cikin al'umma? Domin idan aka rushe cibiyar kiwon lafiya, to fa ta ina za a riƙa samar da magunguna, ta za a samar da ainihin wato ko jinya ga marasa lafiya? Ba wannan asibitin kaɗai ba, har da wasu asibitoci sun fuskanci barazana. Haka zalika birnin Khan Yunus, nan ma sun sanar da cewa mutanen garin sun ba su takaitaccen lokaci da su fice daga cikin garin. Ko da ku a ce idan mutanen garin sun fice ba za su yi komai a cikin garin ba, ba wani abu da suka yi sama da tashin mutanen garin daga cikin wannan gari, to ba shakka an gama cutar da waɗannan mutane, kuma Isra'ila ta gama cimma manufarta na hargitsa zaman lafiyar al'ummar Gaza, wanda haka matashiya ne na tirsasa mutanen Gaza da su hijira su tashi su bar garin su kuma su mamaye wannan gari nasu. Duka wannan, kamar yadda na ambata muku, ya biyo bayan sanarwar da ainihin jagoran Hamas, mai magana da yawan Hamas, Abu Ubaida yayi na irin nasarorin da suka samu tare da yada wasu bidiyoyi. Wataƙila ta wannan hanyar ne za su iya huce takaicin abin da yake damun su. Wani abin takaici shine yanda duk lokacin da dakarun Isra'ila suka tirsasa Falasɗinawa yin hijira, cewa su tashi daga guri kaza su koma guri kaza, ko su tashi daga arewa su koma kudancin Gaza, ƙarshe kuma sai ka ga wasu rahotanni sun fito an bi su ta hanyar da suka gudun hijira din an murƙushe su, ko da jirage marasa matuƙa, ko ta hanyar harbin su da bindigogi, ko kuma ta hanyar jefa musu bama-bamai. Wani abu da ya bani mamaki, a ɗazu aka turo min bidiyon, hatta gidan talabijin ɗin CNN ta wallafa labarin wato laifukan yaƙi da Isra'ila ta aikata a cikin wannan yaƙi, duk da irin kariyar da kafafen yaɗa labaran ƙasashen Turai ke bawa Isra'ila, amma abin yayi munin da su kansu sun fara fito da hakikanin gaskiya game da abin da Isra'ila take yi na rashin kyautawa. Misali, wannan bidiyo da na ambata muku, an ga wasu 'yan gudun hijira waɗanda Isra'ila ta tursasa su su yi gudun hijira, amma kuma aka bi su family guda ne ana yi musu kisan gilla, kamar da mun yi ishara da faruwa hakan akan munasabobi da dama. Wasu abubuwa na rashin tausayi da suka bayyana, wasu bidiyoyi da aka fito da su kwanan nan waɗanda suke tada hankali, yadda sojojin Isra'ila ke ganawa fursunonin yaƙi na ainihin wato Falasɗina da suka kama azaba, suna cutar da su, yayin da gawawwaki ma ba su ƙyale ba. Aka fitar da bidiyon yadda suke kama gawa su yanke mata sassan jiki ko su ja ta a ƙasa, da dukkan abubuwa da sunan su laifukan yaƙi da tozarta haƙƙin ɗan adam. Duka waɗannan abubuwa abubuwa ne da suke faruwa a idon duniya. Duk da yake wani lokacin wasu daga cikin mahukunta duniya sukan yi magana su yi Allah wadai. Misali, tsohon shugaban ƙasar Amurka Donald Trump, duk da irin tsananin ƙiyayyarsa ga ainihin Larabawa da kuma yadda duka manufarsa ɗaya ce da shi kansa shugaban Amurka Biden mai ci yanzu, to amma tasarrufin da Isra'ila ke yi a cikin wannan yaƙi da irin gajiyawar da ainihin gwamnatin Biden ta yi wajen mu'amalantar wannan matsala, hakan ya sa Donald Trump daga jam'iyyar adawa, wanda yake kokowar komawa shugaban ƙasar Amurka, ya soki abin da Isra'ila take yi, ya siffanta hakan da rashin tausayi, kamar da ya bayyana hakan a wata zanta da a gidan talabijin ɗin Univision. Duk da yake ba a can na samu labarin ba, na samo shi a gidan talabijin ɗin SBI, inda suka sanya takaitacciyar tattauna da aka yi da shi wato Trump, yake alakanta abin da ke faruwa da kisa ne na zalunci, ana kashe yara ƙanana. A cewarsa an kashe yara ƙanana waɗanda ba su ji ba ba su gani ba sama da mutum 4,000. Yayin da ɗan jarida ya tambayi Trump game da yiwuwar a kawo ƙarshen wannan yaƙi saboda kashe wannan adadi na mutane da ake ta ƙara yi, ana ta kashe fararen hula dare ba rana, shin Amurka za ta iya kawo ƙarshen wannan yaƙi? Sai Trump yake cewa, shin kana ɗaukar wannan yaƙin zai ƙare saboda mutane da yawa da aka kashe? Inda yake cewa to ai yaƙin nan fa ba mai karewa ba ne saboda a yanzu, saboda kasancewar a duniyar nan ba a taɓa ganin wata ƙiyayya ba irin ƙiyayyar da Falasɗina suke wa Isra'ila ba da Yahudawa gabaki ɗaya, saboda cin zarafin da suke musu. Wato yana nufin ta za a yi yaƙi ya ƙare, mutane an kashe musu ɗaruruwa dubban mutane, an gama karya lagonsu, an gama cutar da su, kuma hakan nan a ce su yi shiru a kawo ƙarshen yaƙi shikenan magana ta wuce. Da haka shi Trump yake ganin wannan yaƙin wanda yake zaton zai ƙare a yanzu Kawai saboda a zo a kawo ƙarshen yaƙi a ce an daina, an dakata, yana ɓatawa kansa lokaci ne. Duk wannan yana nuna ma yadda duniya take kallon wannan yaƙi da ake yi a matsayin wato aikata laifukan yaƙi da tozarta haƙƙin fararen hula. Haka zalika, a cikin wannan zanta Trump ya dubi irin yadda ake zanga-zanga, yana kallon haka a matsayin matsala mai girma, cewa Amurkawa suna gabatar da gagarumar zanga-zanga daga mutum 100 zuwa 1000, dukansu suna ɗaga murya suna cewa muna tare da Palestine, muna tare da Palestine, a tsagaita wuta, a tsagaita wuta. Duk wannan wato dalili ne a fili da yake nuni da gajiyawar Biden wajen kawo ƙarshen wannan matsala. Duk da yake shi kansa Trump ana ganin kamar siyasa ce ta sa ya magana, domin a cikin maganarsa bai gushe ba sai dai soki Biden, ya siffanta shi da gajiyawa wajen kawo ƙarshen wannan matsala, tare da wato mummunar mu'amala da ya tunkuɗa Isra'ila da yi kan jinanan farar hula a cikin ƙasar. Hakan ce ta sa ake ganin kamar shi kansa Trump shi ma ai maƙiyin Falasɗinawan ne, sai dai ya yi waɗannan maganganun ne kawai don ya ja ra'ayin fararen hula na Amurka waɗanda ke adawa da wannan aiki da ake yi, don ya nuna shi mai son zaman lafiya ne, ƙara jan hankalin duniya ta kalle shi a matsayin adali. Haka wasu da yawa daga cikin masu fashin baki ke kallon maganganun Trump. To idan har maganar Trump, wanda ba shi ne shugaban ƙasa ba, ɗan jam'iyyar adawa ne, an kalle ta a matsayin siyasa, to ya kuma za a kalli maganar Biden, shugaban ƙasar Amurka a yanzu? Maganar da ya a baya-bayan nan inda ya ambaci cewa ci gaba da mamayar Gaza ba mafita ba ne ba, bai kamata a ci gaba da mamayar Gaza ba, hanya ɗaya ce kawai mafita ta kawo ƙarshen wannan yaƙi shine a kafa ƙasar Falasɗinu, a raba ƙasashen biyu, a kafa ƙasar Falasɗinawa, a kafa ta Isra'ilawa. Wannan magana da na kaito muku ita da ka saboda ƙarancin lokaci ba zan samu damar kawo muku nassinta ba. Magana ce da shi Biden ya faɗa wacce ita tafi cancantar a kalla da cewa siyasa ce sama da ta Trump. To amma kuma ta wata fuska a iya kallon maganganun Biden a matsayin ya ji tsoron abin da ke iya faruwa a cikin abubuwan da ke faruwa da kuma abin da ka iya biyo baya a cikin wannan yaƙi, saboda asarorin da Isra'ila ke tafkawa a cikin wannan yaƙi dare da rana. Ba za ka gane hakikanin asarar da Isra'ila ta tafka ba har sai ka saurari jawabin Abu Ubaida, jagora na ƙungiyar Hamas, mai magana da yawun wato bataliyar Al-Qassam, inda ya bayyana mummunar asarar da Isra'ila ta tafka da nasarorin da suka samu a cikin wannan yaƙi a cikin bidiyon da ya sanar a jiya, wanda mafi girman abin da ya ɗauki hankali a maganganunsa shine cikin kwanaki 4 sun tarwatsa gami da lalata tankokin yaƙin Isra'ila ɗaiɗai har guda 62 duka a cikin kwanaki wato ko biyu a kwanaki 4, wanda in ka hada da sauran da aka ambata kusan guda 180, kaga kenan abin ya kusan tafiya wato sama da guda 250 kenan tankoki da Hamas suka tarwatsa ko ƙungiyoyin Falasɗinawa suka lalatawa Isra'ila. Ba tare ɓata lokaci ba, bari mu gabatar muku da tarjamar maganganun Abu Ubaida, mai magana da yawun bataliyar Al-Qassam.
بعد 42 يوما من بدء معركة طوفان الأقصى في 7 من أكتوبر المجيد.
Yake cewa bayan kwanaki 42 da fara yaƙin ambaliyar Kudus wanda aka fara a ranar 7 ga watan Oktoba, mujahidanmu suna ci gaba da aikin ba da kariya tare da daƙile hare-haren dakarun 'yan sihiyoniya waɗanda suke kutsawa a cikin birnin Gaza ta yankuna da dama. Suna kutsawa ta yammacin Baitulahiya da Baitu Hanut da ke arewacin zirin Gaza, ta yadda a cikin kwanaki hudun ƙarshe mujahidanmu suka sami nasarar tarwatsa tankokin yaƙin sojojin 'yan sihiyoniya har guda 62, sun lalata su sun daina aiki, waɗanda sun haɗa da tankokin yaƙi samfurin Merkava da motar ɗaukar sojoji da buldozoji, sakamakon kai musu farmaki da makamai masu linzami anti-armor samfurin Yasin 105 da bama-bamai samfurin Shawas da bama-baman ƙunar baƙin wake, kamar yadda mujahidanmu suka kai hari da bama-bamai da makamai matsakaita da bindigogi wato irin su sniper weapons akan dakarun maƙiya, taron su da ɗaiɗaikunsu, masu tafiya ƙasa da waɗanda suka ɓuya a cikin wasu gine-gine. Mayakanmu sun ci nasara a wasu ayyuka na daban guda biyu kwanaki 3 da suka shuɗe, inda suka halaka sojojin Sihiyoniya da ba su gaja mutum 9 ba waɗanda suka fito daga motocin yaƙin su. Kamar yadda a jiya da safe mujahidanmu suka tarwatsa motocin jeep na soja guda biyu ta hanyar amfani da anti-armor a arewaci maso yammacin Baitulahiya. Kuma ma dai a jiyan mayakanmu sun yi nasarar tarwatsa wani ɗaki da makiya suka mayar da shi ganuwa a Baitu Hanun, yayin da suka kai musu hari da makaman anti-fortifications, wanda hakan ya bayi ga kashe gabaki ɗayan waɗanda ke ciki, Tare da raunata wasu, kamar yadda makaman atilari ke ci gaba da niƙe taron maƙiya a yankunan da suka yi kutse ko yankunan da suka taru a cikin Gaza da kewayenta, ta hanyar amfani da rokoki masu cin gajeren zango da motor shells, kamar yadda rokokinmu suka kai farmaki kan biranen da Yahudawa suka mamaye, mafi bayyanuwarsu shine birnin Tel Aviv da Ashkelon. Sai dai a daidai lokacin da muka shagaltu da daƙile hare-haren ta'addanci tare da tarawa makiya mummunar asarar rayukan sojojinsu da kwamandojinsu da makaman yaƙinsu, su kuma makiya sun shagaltu da mayar da hankali wajen kashe fararen hula tsakanin yara da mata da sauran fararen hula da ke rayuwa a cikin aminci a gidajensu da guraren gudun hijira. Suna ci gaba da keta kowace irin alfarma tare da aikata laifukan yaƙi ta hanyar kai hari a asibitoci da cibiyoyin ma'aikatar lafiya domin bincike kan tabbatar da ƙaryayyaki masu rauni. Suna ci gaba da amfani da tankoki da jirage marasa matuƙa, suna nuna fin ƙarfi akan gawawakin shahidai da marasa lafiya da waɗanda aka ji wa rauni da ma'aikatan jinya da jarirai bakwaini waɗanda aka haifa ba su isa haihuwa ba da 'yan gudun hijira fararen hula. Mu ɗinnan bataliyar Shahidi Izzuddin Al-Qassam, bayan kwanaki 42 da fara wannan yaƙin, muna tabbatar da abubuwa kamar haka. Na farko, nasarorin da mujahidanmu suke samu shine kashe kwamandoji da dakarun makiya tare da tarwatsa tankokin yaƙin su da motoci masu sirke. Mayakanmu suna bin makiya suna ci musu daga wannan titi zuwa wancan, suna makure su, suna musu bugu mai kisa. A wasu guraren suna tilasta musu guduwa su sha da kafafunsu. Mun tanadi kanmu ne domin kariya ga ƙasarmu, tafiya ce mai tsayi wacce ba za ta yanke ba. Na biyu, abin da lalataccen ɗan ta'adda Netanyahu yake nema da shi da matsoratan kwamandojinsa a asibitin Ashifa da sauran asibitocin Gaza abu ne da zai janyo a rinka tsokanar su ana yi musu izgili, domin suna neman kawal wainiya ne, wanda hakan yake nuni da gajiyawarsu. Duk irin jiji da kan da suke yi ashe fanko ne. Domin kuwa shigowar makiya sababbin 'yan Nazi cikin asibitoci suna nuna ƙarfi da iko babban dalili ne akan cewa an ci su da yaƙi kuma an rusa su. Kamar yadda hakan abin kunya ne ga dukkan ƙungiyoyin kare haƙƙin fararen hula daga cikin masu rajin kare haƙoƙuwan ɗan adam da kiyaye dokar ƙasa da ƙasa. Na uku, muna kira ga dukkan mayakanmu da su ƙara ƙaimi wajen kai har-hare kan maƙiya domin su san cewa suna yaƙar al'umma ɗaya ne kansu a haɗe yake. Na huɗu, muna sanar da maƙiya waɗanda ke fuskantar barazanar gushewar gwamnatinsu. Labarin sojojinku da aka kashe, labarin su zai zo muku ko ba daɗe ko ba jima, yawan su ya wuce yadda kuke tsammani sosai da sosai. Amma abin da ya shafi fursunoninku da ke hannunmu, mun so a ce lamarin da ya kasance na jin kai da kiyaye haƙƙin ɗan adam. Sai dai yana ɗaya daga abin da aikin sojinmu na ranar 7 ga watan Oktoba yake tunzara ko kuke aikatawa shine kuna kai farmaki akan fursunoninmu da suke hannunku. Mun so a yi musayar fursunoni tun farkon fara wannan yaƙi domin warware wannan lamarin da ya shafi haƙƙin. Muna matuƙar ƙoƙari, muna aiki tuƙuru domin kiyaye rayukan fursunoninku da ke hannunmu. Sai dai wasu lokutan mukan yi nasara hakan, wasu lokutan kuma ba ma yin nasara saboda harbe-harben dabbanci da sojojinku suke yi. Saboda haka muna sanar da ku cewa da alamu kwamandojinku suna so su sanya makomar fursunoninku ta zama ita ce rasuwa da ɓacewa, kamar yadda hakan ya faru da Rona Arad, ko kuma kashewa kamar irin su Nachshon Bachman, ko kuma su zama waɗanda aka manta da su irin su Shion Arol da Hadar Goldin. A ƙarshe muna sallama a gare ku al'ummar mu, muna sallama a gare ku saboda jajircewar da kuke yi a gaban ta'addanci. Sallama ga ruhin shahidai da yara ƙanana waɗanda ba ruwansu aka zalunce su. Sallama ga ruhinku wanda wata rana zai keta samaniyar Ƙudus ɗinmu. Sallama ga jininku wanda wata rana zai rinƙa la'antar dukkan makasa 'yan ta'adda. To in wa masu kallo, Allah muku rahama, waɗannan maganganu na Abu Ubaida idan muka lura da su da kyau za mu ga cewa ko zuzuta irin nasarar da suka samu, ko in ce nasarori da suka samu cikin wannan yaƙi sama da ko da yaushe in ka ɗauki ranar 7 ga watan Oktoba. Na ɗaya, shaidanta cewa sun darkake tankokin yaƙin Isra'ila da motocin yaƙin su da haddasa jif na sojoji sama da guda 60. Na biyu, sojojinsu sun halaka wasu daga cikin dakarun Isra'ila waɗanda suka ɓuya a cikin wasu gidaje, sun tarwatsa su. Na uku shi ne bin su akan tituna suna karkashe su. Na huɗu, kai farmaki akan biranen Isra'ila irin su birnin Asqalan, wato Ashkelon da suke faɗi, da kuma Tel Aviv mafi girman birnin Isra'ila. Haka zalika ƙaryata abin da sojojin Isra'ila ke ikirari na cewa akwai maɓoyarsu a cikin Wato waɗannan asibitoci, tare da siffanta su da cewa faɗuwa ce suka yi su sojojin Isra'ila, hakan rushe wasu ce a ce sun koma yin kame-kame. Haka zalika tsokacinsa game da ainihin fursunonin yaƙi, inda ya siffanta su Isra'ila da azabtar da fursunan yaƙi da cutar da su, akasin su da suke ba wa nasu fursunonin kariya, amma duk da haka hare-haren su yakan haɗa da nasu fursunonin. To tun daga nan zaka gane dalilan da suka sa Hamas suke sakin wato bidiyoyin nasarorin da suke samu saɓanin su Isra'ila, saboda suna da mashahid masu kyau waɗanda za su iya nunawa duniya ta kalli irin wato ƙoƙarin da suke a wannan yaƙi wajen gurgunta wato tafiyar sojojin Isra'ila na yin kutse a cikin birnin Gaza da zirin yaɗa waɗancan bidiyoyi zai ƙara karya lagon sojojin Isra'ila, domin duk sojan da ya ga cewa ga ɗan uwansa can an kashe ko ɗan uwansa can an samu su bam sun tashi, to fa zai ji karya gwiwa.
Haka zalika
Bidiyon da Hamas suka sake na nasauri akan kashe sojojin Isra'ila, taron su da ɗaiɗaikunsu, suna nan barjik. Akwai wanda na gani an harba wani gida wanda sojojin Isra'ila ke ciki ya tarwatse. Akwai wanda na ga wato wasu sojojin Isra'ila na kai komo a wani guri, sojojin Hamas suka yi musu kwanton ɓauna, inda daga cikin wani gini aka riƙa bin su ɗaya bayan ɗaya ana harbewa. Waɗanda ke ƙoƙarin guduwa ba su sha ba, waɗanda suka faɗi ƙasa su kamar su mutu ba su sha ba, gaba ɗaya sai da aka halaka. To duka wannan ya isa ya sa Isra'ila ta duba cewa wannan yaƙin fa ba abu ne da yake haifa mata ɗa mai ido ba. Abin da ya kamace ta shine ta ɗauki shawarar da Biden yake bata, cewa wannan fa yaƙi mamayar ba za ta yi amfani ba, abin da yake da amfani shine a raba ƙasar biyu. Sai dai abin tambaya anan shine, shin bisa kiran da su suke yi, wato ikirarin da ita Amurka ke cewa tana rajin yiwuwar a raba ƙasar biyu, ko kuma tana ƙoƙari wajen ta ga an raba domin kafa Falasɗina ƙasa, shin wannan zai zama mafita? Na'am, mafita ce a wajen su kansu Isra'ila inda sun sani, mafita ce a wajen su, amma kuma yin hakan zai ƙara matsin lamba ne ga Hamas, domin matuƙar aka ce za a raba wannan ƙasa guda biyu, to sai dai fa in an yi wata yarjejeniya tsakanin wato su kansu waɗanda ake yaƙi da su da ainihin wato waɗanda ke tafiya ƙarƙashin tsarin demokuraɗiyya, ɓangaren su Abbas, waɗanda su da'iman suna tare da Turawan Yamma, a samu yarjejeniya, yaƙin ba ma zai yi ya tsaya ba, ba ma zai yi a raba ƙasar ta zama ƙasa ba, sai idan wato dukkan wani ba Falastine da aka kama za a sako shi, dukkan wani ba Isra'ila da ke hannun Falasɗina za a sako shi, dukkan wasu mayaka na Isra'ilawa da suka aikata laifukan yaƙi abin zai wuce, dukkan wasu mayaka na Falasɗina da suka aikata laifukan yaƙi abin zai wuce. A mayar da ƙasashen biyu, ɗan ƙasar ka ɗan ƙasar ka ne, ɗan ƙasa ta ɗan ƙasar ka ne. Babu wani bincike na laifukan yaƙi da za a taso da shi a ce misali a ce kamar bayan an kammala an raba ƙasashen biyu a ainihin ɗauko kamar dakaru na Hamas a ce a 'yan ta'adda ne saboda sun aikata laifukan yaƙi. In aka haka to an sake taso da rigimar, an sake mai da rigimar sabuwa, ko da ku a ce an kafa ƙasa. Sai dai in har za a yi haka to sai dai a kamo Netanyahu da sauran sojojin Isra'ila su ma a hukunta su. In har ba za a yi haka ba, to babu dalilin da zai sa a ce an raba ƙasa kuma a dawo a riƙa bibiyar Hamas a ce 'yan ta'adda ne, a haɗa kai tsakanin Isra'ila da iyayen gidanta da ita gwamnatin da aka kafa ta Falasɗinawa. To saboda haka in dai ba wannan matakin aka ɗauka ba, to maƙarƙashiya za a yi wa Hamas, wanda na tabbatar muku hakan ba zai taɓa kawo ƙarshen yaƙin ba, sai dai fitinar ta ƙaru ta ƙara linkuwa, kamar yadda Donald Trump da kansa ya ishara da cewa wanda yake zaton yaƙin nan zai ƙara yana ɓata kansa lokaci ne, saboda mutanen da ake kashe su dare da rana shekaru masu yawa, an kashe kakanni da 'ya'ya da iyaye, kuma a ce mutum ya tsaya kawai ya tsaya, abu ne mai matuƙar wahala ta hanyar da ake tunanin za a kawo ƙarshen matsalar. Dole sai an bi ta hanyar da matsalar da gaske ake yi, ba yaudara ba wasa a ciki, sannan za a kawo ƙarshen wannan yaƙi. Wannan shine takaitaccen abin da ya samu game da rikicin wannan yaƙi. Insha Allah ta'ala idan muka samu dama a yau din, ta yiwu mu sake kawo muku wani shiri game da abubuwan da ke faruwa a cikin wannan yaƙi. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammad wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.